Da fatan alheri ga shehinmu, Shehu Baba Adamu, murabbinmu wanda ya kama hannu mai dora maka tafarkin Allah. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Muna marabshi da babban bako, jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya halarci wannan zawiya mai tarin albarka. Sannan muna marabshi da manya-manyan baƙi da ke tare da su da shauran 'yan uwa, ko kuma mu ce malamanmu da shi'a da muƙaddamai da kuma alarammomi da sha'irai, wanda dai a yi min afuwa ba sai an kama sunan kowa kamar inda aka saba ba saboda ƙarancin lokaci. To muna muku fatan alkhairi da kuma marabshe ku da muna muku marhaban da zuwa wannan zawiya mai tarin albarka. Sannan muna ƙara jinjina ta musamman ga Sharu, Allah ya ƙara maka lafiya daga irin wannan hidima ta ziyara da kuke yi, domin babu shakka irin wannan ziyara tana mutuƙar jijjiga zukatan wato mutanen Allah, domin ganin ku da an gan ku an ga Annabi Muhammadu. To kaga kuwa dukkan masoyin Annabi Muhammadu idan ya ga jinin Annabi Muhammadu to ya ga muradi. Allah tabaraka ta'ala isaka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da irin wannan hidima da kuke ta ziyara da kuke domin ganin al'ummarku, domin wannan al'umma naku ne, duka ragamar tafiyar al'amura tana hannunku. To Allah tabaraka ta'ala ya ƙara muku himma da irin wannan ziyara da kuke, Allah ya saka da alheri. To ba da tsawaita lokaci ba, kamar inda malai magana ya ce akwai wani bawan Allah wanda zai gabatar da kasida, Malam Hamis. To za mu bashi, ba mu san warkaranta wani mabuɗi ne a cikin kasidar wanda zai ba mu wasu fa'idoji. To saboda haka sai mu za mu gabatar da shi a kafin shi Shehu mu babban sharifi jikan manzan Allah, Sharif Abdul Aziz. Allah ya ƙara himma, Allah ta'ala ya ƙara kusanci. To za mu ba shi Malam Hamis, akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. Sai a taimaka da amsa. Mai gyara zuciya sufanci.
Gyara zuciya sufanci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Gyara zuciya sufanci.
Ya Rabbana gwani mai iko, mai ba da dukkanin fifiko, ya wanda shi ya ba mu abinci.
Gyara zuciya sufanci.
Ya Rabbana da tsiranka falmai yawa bisa manzanka, alai sahabu masu karamci.
Gyara zuciya sufanci.
Wallahi babu wai ba shakka, babu batun faɗa ko duka, zancen da nai yana da makwanci.
Gyara zuciya sufanci.
Mai gyara zuciya sufanci, ta gyaru tsaftabar ha'inci, in an riƙe shi ba sassauci.
Gyara zuciya sufanci.
Mai sanya zuciya ta wadata, ko ba kwabo ta dinga bajinta, babu batun a hango kunci.
Gyara zuciya sufanci.
Wallahi bai barin girman kai ko hasada, haƙiƙa ya kai, riƙe shi za a samu kusanci.
Gyara zuciya sufanci.
Idan an kula da umarninsa, kowa ana ganin girmansa, ba ta kama da ɗaɗɗaga hanci.
Gyara zuciya sufanci.
Sufi na gaske ya iya kunya, ga mutukar gudun ma'asiya, ko da a shimfiɗar yin bacci.
Gyara zuciya sufanci.
Shi bai barin mutum ya yi rowa, in ya riƙe shi sosai aiwa, ko da yana cikin ɗan kunci.
Gyara zuciya sufanci.
Duk mai biɗar ganin adabu na gaske wanda ba su da aibu, ya dubi masu bin sufanci.
Gyara zuciya sufanci.
Duk malamin da ya bunƙasa ya zama ana yaban halinsa, sufanci ya riƙe da aminci.
Gyara zuciya sufanci.
Dukkan Mujaddadai na duba duk babu wanda ba sufi ba, su sun ka tsarkake musulunci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Tamkar su Shehu Umar Futi, ya Shehu mai rima humiyatti, sufi na gaske mai inganci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Har nan ƙasar akwai Usmanu, Shehu Mujaddadi Mamunu, ya yaƙi rundunar kafirci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Ya ‘yan uwa, kamar shehina Alkaulahi uban ɗakina, shi duniyar ya tasa bacci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Ya je Iran da London, China, Jamus da Rasha, balle Ghana, Afirka, Asiya da Karachi.
Mai gyara zuciya sufanci.
Har Batikan ya je ya kira su, ya ce da Fafaroma ubansu ya musulunta kaji muruci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Duk wanda zai kira abi Allah, in ba su ba gaba ɗaya jimla, ko yayi zai ba inganci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Su babu ‘'yan ta'adda cikinsu, halin sahabu ne halinsu, na bin Rasulu mai adalci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Su ba hawa a gunsu da nabsu, amma ratun bisu imusosu, mai ƙinsu shi na cewa kumurci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Zan ambato kaɗan a cikinsu, namu na can Kano na yabe su, don sun fitar da mu daga kunci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Tamkar Kalansawi Usmanu, da shan da ya yi cikin addinu, ya girma haddini ma na ci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Zangon Bare Bari Tijjani, sufi na gaske Al-Usmani, kai da ganin saka ga karamci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Ga Shaka Ati kuma sufi ne, mai tarbiyyar da al'umma ne, amma da tarbiyyar sufanci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Ga Shehu Sani Alkafangi, Shehu idan ya lura ya hangi barna sai ya yi faɗa da takaici.
Mai gyara zuciya sufanci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Mai gyara zuciya sufanci.
Sannu wayayye Shehu Sahibul Faida Inyas.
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 Ya masoya Shehu, ku zo ku saurara.
Inyas.
Da maza mata, manyan ku da 'yan yara.
Inyas.
Wata waƙa ce na yi ga ta zarrera.
Inyas.
Tafiyar Shehu da zamani na ɗan tsara.
Inyas.
Dan musan bai da gidadanci, wayayye ne ras.
Sannu wayayye Shehu Sahibul Faida Inyas.
Sannu wayayye Barhama, a gaishe ka.
Inyas.
Kaulahi Inyas, na yi jinjina gunka.
Inyas.
Da hannu bibiyu waiwayo na ɗanganka.
Inyas.
Ni kana burge ni wajen sakafarka.
Inyas.
Shehu na tafiya ne da zamani tinkas tinkas.
Sannu wayayye Shehu Sahibul Faida Inyas.
Shehu tuntuntuni bai guje wa zamani.
Inyas.
Duka nau'in ilimi Shehu yana nuni.
Inyas.
A yi kar a ƙi kowanne irin fanni.
Inyas.
Dan a taimaki addini a dukan ƙarni.
Inyas.
‘Yan uwa shaida, ɗansa sanata ma aka zaɓa.
Sannu wayayye Shehu Sahibul Faida Inyas.
Shehu ne ya yi fatawar karanta Ƙur'ani a cikin misya a rediyo ta zamani.
Inyas. Inyas.
Malaman wakatin sun hana, suna nuni.
Inyas.
Bai halatta ba, wai sun kace akwai muni.
Inyas.
Shi kwa Shehu ya ce ya halatta, ga hujja rankas.
Sannu wayayye Shehu Sahibul Faida Inyas.
Shawarar da ya bayar ce.
Shehu Barhama, sababin kafa OAU, kuje al'umma. Ƙungiyar nan ta Afirka babatun homa, dole mu yi alfahari da Shehu fil umma. Shehu Barhama ubanmu, jinjina ta cancanta.
Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas.
Haka Rabidatul Lalama a Saudiya, shawara ce daga shehunmu uban tafiya, da ya bayar aka karɓa babu jayayya. Ya masoya Shehu, ku zo mu hau hanya, mu yi watsi da gidadanci sama har ya zuwa ƙasa.
Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas.
Shi abun koyi ne Shehu, ka dube shi a wajen kowa har ma da magautan shi. Sun yaba masa ta wajen mu'amalolin shi, sun yabar masu sakar masa, sun yarda dole sun bi shi. Ta wajen sutura kaga Shehu ɗan gaye ne ras.
Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas.
Shehu in yayi ado ka gan shi sarki ne, ko ka ce ɗan binni, wallahi daidai ne. Shugaban duniya ne Barhama, mun gane. Mai biɗar duniya bi shi ka zamowa ne. Lahirar ma in an bi shi a same ta kuce yes.
Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas.
Shehu ya kewaye duniya dukanninta, duk ƙasar da ya je zai zamo kamar ɗanta. Za su so shi kamar Shehu shi kan mulkarta. Shehu ya je Turai, Asiya ya keta, ko ina ya shiga burge su yake yi, su yaba masa.
Sannu wayayye Shehu sahibul faida Inyas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara basira da hazaka. Babu shakka mun ji Shehu. Wannan kaɗan ya ɗan gutsura daga cikin fadalar Shehu. Allah ya ƙara masa ɗaukaka da karama. A na ba Shehu ya ci gaba da abin da ya sauka ko saboda lokaci ne ƙurarre yanzu. Allah ya ci tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلاة تدركنا حضرة الرسول وتعرفنا بها إياه. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربي يا ربي يا ربي، بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ويودي أبيدا ما يروم وفوقه بجاه رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
من علم الحج. Bayan haka, babban shehinmu, Shehi Malam Baba, a wannan zawiya tamu mai taron albarka da alkhairi da fadala, da sauran yan uwa wasu ya manzan Allah a wannan guri mai tarin albarka da alkhairi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sahibul karamati.
Alhamdulillah, yan uwa, mu goda Allah. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa idan Allah ya maka ni'ima da yawa, kai kuma ka gode da yawa. Idan ka gode da yawa, shi kuma Allah sai ta baka da yawa. Babban godiya al'ijat, an samar da kai babu kai, baka san aya kake ba, kana adim, Allah ya samar da kai kuma yanzu ka zamanto akwai ka. Bayan Allah ya yi ka kana ɗan adam, Ubangiji yana iya tasirifin ka ka koma wata halitta ba mutum ba. Zai mai da mutum dabba, zai mai da mutum kirare, zai mai da mutum kowane irin abu da ya ga dama na halitta. Ya yi ka mutum, bai yi ka kafiri ba, ya yi ka musulmi.
Bayan musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka baiwar imani da dukkanin mala'iku, annabawa, wuta, aljanna, alqadar, khair, shar, da dukkanin abin da ya kamata mumini ya imani da su, dan adam ya tsinci kansa ya imani da shi. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai baka haka sasakai ba, sai da ya turo annabawa don su saita dukkanin halitta zuwa muradin Allah. Muradin Allah nan, Allah ya turo annabawa, wasu annabawa ne ba mursalai ba, wasu kuma annabawa ne mursalai. A cikinsu kowane annabi, wani Allah ya bashi mabiyi da yawa, wani ‘yan kaɗan, wani babu ko ɗaya. A cikin annabawan, Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi su daban-daban, fifiko daban-daban. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. Ubangiji ya yi tafiya da wannan tsari na ɗan adam. Mu da Allah ya tashi sai ba mu shugaban annabawa, shine sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Allah yana ba mu labari a cikin Qur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Dukkanin al'ummar duniya, halittar duniya, ba al'ummar da ta kai tamu. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana wani irin taimako da ma'aiki ya yi mana, wanda da ba dan shi ba kowa dan wuta ne. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari amma fa anqadhakum minha. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, mun kasance muna gefen wuta. Wanda ya zo gefen wuta kamar ya zo ƙofar wuta ne, wanda ya zo ƙofar wuta ko dab yake da ya faɗa cikin wutar. Amma saboda karamcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tsamo mu daga cikin wannan wutar zuwa aljanna. Daga nan Ubangiji ya ci gaba da yi mana karamci daban-daban. Bayan mu al'umma manzon Allah ne, kowa yana da nasa annabin. Mu ko annabin mu sayyidul anbiya ne, Muhammadun sayyidul kaulain urwatuna wa kullama qad ba da famin atahu famin atayahu, ji Shehu Ibrahim. Allah subhanahu wataala baya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karni bayan karni, tafiya bayan tafiya, ko na karni akwai sabunta shi da ake so a yi, a samu wani jagora da zai tafi al'umma zuwa muradin Allah. An yi waliyai da yawa, kudubai da yawa, amma Allah da ya tashi sai haɗa mu da babban kuɗi, shine Maulana Shehu Tijani. Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda aka haife shi a wannan wata mai tarin albarka. Dukkan wani waliyi ya ci abincin gidansa, ya sha miyar gidansa, amma shi ba ci tashi ba. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya yi naqshbandiya, ya yi shazaliya, ya yi rufa'iyya, ya yi Ƙadiriya. Dukkanin ɗuruk ɗin nan baki ɗayansu 313, Shehu Tijjani ya jawo wurdansu, ya leƙa ya ji ɗanɗanon da ake da ɗanɗano a ciki, ya sha ruwan da ake sha a ciki, ya ci abincin da ake ci a ciki. Idan ya je wurin waliyi ya karɓi dukkanin wurdinsa, ya janye, ya shanye, sannan ya ce kana da ƙari? Ya ce ban da ƙari. Ce to Tijjani ba zai zauna a gidanka ba. Na wani Shehu Tijjani sai ƙara gaba gidan wani waliyin a bashi labari, ya sayyahi ya je gurin shi ya ce ni ne Ahmadu. Ya zo gurinsa ya karɓi dukkanin ƙuradansa, ya ɗanɗana, ya janye, ya ce kana da ƙari? Ce babu. Ce to Tijjani man nan ma ba gurin zamansa ba ne. Sai ya gaba ya tarar da wani waliyi, shi ma ya karɓa. Ya je ya tarar da Sayyidi Muhammad Abdulkarim, sai ke ce masa ni wuridina guda uku ne, amma ɗaya shekarunka ba zai iya ɗaukawa, sai ka shekara 80 a rayuwarka, ka wuce 80 sannan za ka iya ja, kuma wurin in ka shige shi ka iya shekara 40 baka gama ba. Ya ce ko in mutum ya ja wuridin da na kalli ƙwaya irinsa zan iya ganewa. Shehu Tijjani ce to ko za ka bani? Sai ce bari in miƙa maka. Yana ba Shehu Tijjani, ya daga ƙwaya idansa sama, kafin ya duro da ita ya gama janye wurin.
Ina duba cikin ƙwayar idon Maulana Shehu Tijjani, sai ya ga wuridin dara-dara a cikin ƙwayar idon Shehu Tijjani. Sai ce wallahi labudda, ba makawa, kai ne mai mukamin nan wanda bayan kai babu wani kuɗi bayan ka. Sai ka riski makamin Imamu na Shazali ka wuce. Kai ne kudubin da bayan kai an shafa wani kudubi, sai dai ya zamanto duk wanda zai zo almajirin kai. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya gama kewaye wuridi, ya gama shanya madadi, kuma yana neman ƙari, ba wanda zai iya ƙare masa. Ya maimaita Abu Samgun, ya maimaita, ya maimaita, ina neman wali a daji, dajin nan guda 41, Shehu Tijjani na maimaita shi kullum so 41. Amma duk wanda Shehu Tijjani ya gaba da gaba da shi, sai tabbatar Shehu Tijjani shi ne yake masa madadi, ba zai wa Shehu Tijjani madadi ba. Ƙarshe lokacin da zai samu Fathul Akbar, yana tsaye Abu Samgun, kawai sai ya tsaya cak, muradi muradi ya tsire shi. Yana daga idansa sai ga kakansa a tsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalle shi ga sayyidul wujudi ne, kamar Shehu Tijjani yadda tsarin idan sai yake, haka tsarin manzo Allah yake. Dumbarun yadda shatin bakin Shehu Tijjani haka na manzo Allah yake. Haka ake ɗinfil ɗinsa yadda yake harbawa, haka na Shehu Tijjani yake. Haka gashinsa lawa-lawa, ya yi koyi ne da irin gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kalle shi, mazala kalmar da ya fara gashi Shehu Tijjani, anta ibini hakan, anta ibini hakan, kai ɗana ne da gaske, kai ɗana ne da gaske. Domin dan Shehu Tijjani ya samu nutsuwa, duk lokacin da aka ce wannan ɗana ne, ɗana ne, kaga shikenan mutum ya samu nutsuwa. A tsakiyar daji irin wannan, kaga mutum san talele kyakkyawa, wanda duniya ba ta taɓa wani mutum kyakkyawa irin Annabi Muhammadu ba. To mai shi ɗansa ne, ɗansa ne, sai riƙa ganin hoton jikinsa a jikin shi. Daga nan sai manzo Allah ya kalli Shehu Tijjani, eh to ka kewaye kowane wuri ne, ka ɗanɗana kowane wuri ne, ka ɗanɗana gidan abincin kowa, miyan kowa, to uturu kullul aurari, yanzu a gabana kowane wuri ne a shi ina gani. Shehu Tijjani ya tattara dukkan kayan wurdan kowa ya ajiye a gaban manzon Allah. Shehu Tijjani ya kalli manzon Allah, manzon Allah ya kalli Shehu Tijjani. Idan na da aukacin ajiye, ai dole ka bani wani. Sai manzon Allah ya kalli Shehu Tijjani yake ce masa, ashabu ka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne, talamizu ka talamizi, almajiranka almajiraina ne, fuqara'u ka fuqara'i, talakawanka talakawana ne. Shehu Tijjani yana nan bin ƙari, sai ce man ahabbaka fa huwa habibi, kai duk mai son ka masoyina ne. Alhamdulillah, Allah mun gode. Duk wanda yake son Shehu Tijjani, maza Allah ya ce masoyina ne. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aka ba shi duk abin da aka ba shi. Shehu Tijjani ya waiwaya, ya sake waiwaya, bai ji an maganarsa ba. Ya sake waiwaya ya kalle shi, sai ce ana shehuka wa murabbika wa kafika. Subhanallah, ni ne shehinka, ni ne mai maka tarbiyya, ni na ishe ka Shehu Tijjani. Haka manzo Allah ya ga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya murmushi, i murmushi. To daga nan Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani yana da shekara 7. Yana da shekara 11 ya haddace Mudawwana, Sugura, Kubra, Wusda, sittu sahihin gaba ɗaya Shehu Tijjani ya haddace. In ya ba da fatawa, babu wani malami da yake iya hawa fatawar Shehu Tijjani. Dukkan wani ilimi da ake ce masa ilimi da ba da ilimi na sani da sanin Allah, Shehu Tijjani shi kaɗai in ya ba da shi, malamai sai dai su zama almajirai. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ba mu shi, ya zo mana ɗariƙa. Ɗariƙar na ita ce Tijjaniya. Ɗariƙa ce ba yawan wuridi a ciki, Ba wani lazimi a ce sai tsabar falala da madadi da karamci. Allah ya ba mu Tijaniya. A kulle yaumin batijani ya shiga fadar Shehu Tijani kai tsaye, ya shiga fadar manzon Allah kai tsaye, ya shiga fadar Sayyidul Wujudi kai tsaye, ya shiga fadar Allah kai tsaye. In ba ɗariƙar Tijaniya ba za ka samu a wata ɗariƙa in ba wannan ba. Sannan ba wata wasiɗa, Shehu Tijani ya riga ya buɗe hanyar sai a wuce. Haka abu ya riƙa tafiya, ana tafiya, ana ta Tijaniya, ana ta Tijaniya, ana ta Tijaniya. Tijaniya ta cika gurare da yawa. To ana nan sai ga wani babban jagora. Wani ana so Tijaniya nan ta je kowace irin nahiya, kar ta tsaya a ɗan tsibiri ɗaya ko nahiya ɗaya ko ɗan guri ɗaya, a'a, a zamanto ko gida aka buɗe aka ɗan Tijaniya a ciki. A yanzu nan an haihuwa a layi a ce to haihuwa guda nawa aka ce guda biyar, a ce to guda huɗu ɗan Tijaniya ne. To wani jagoran za a iya ba wannan aikin? Daga nan sai mazaje suka buɗe da aiki. Hafiz al-Misri ya ce ana ba wanda zai kama wannan mukamin sai ni, domin ni ne a kiran sallah nake khatama ta Alqur'ani guda tara, kuma ƙari'an su bi su tabbatar ba tuntuɓe. Ka san ba aikin waliyi ba hakan ba zai yiwu ba. As-Sayyidi Ash-Sharif Abdullahi Shinqiti ya ce ina jikan manzon Allah sama halifan Shehu Tijjani ba ni ba. Ya ce ai wani zai iya da wannan mukamin sai ni. Ya ce domin ni idan na daga ido na kafin na dawo da shi ina ganin manzon Allah so 1076. To in ko wanda ya cancanta ya riƙe ɗariƙar Tijjaniya ne sai ni Sharif Abdullahi Shinqiti. Haka rijalu suka ta fitowa, kowa yana nini, kowa yana nini. Wani mazaje su gaya masa a'a, a yi buɗe a hankali. Wani kuma ya ji wani hatifi ya masa ƙara a baya, kamar Sharif Abdullahi Shinqiti kenan. Ya ce in ya ce shi ne sai Hatim ya ce ba kai ba ne, in ya ce shi ne Hatim ya ce ba kai ba ne. Da ya gaji sai ce da Hatimin to waye? Sai ce wani babban mutum ne a Senegal yake, dogo ne, an fahimta, yana da goron wuya, yana da faffaɗan ƙirji, yana da dara-daren idanu, mutum ne mai dogon hannu tare da sufa da miƙawa. Da'iman shi a cikin murmushi yake, bai taɓa wato kaga fuskarsa ta yi ta gayyuri ba. Mutum ne in ka gan shi sai ka so shi, amma kalar jikinsa baƙi ne, amma idan ka gan shi karamcinsa ya isa. Kuma da ka gan shi zaka ce wallahi shi ne, ba sai an ce ma shi ne ɗin ba. A sai dai Sharif ya riƙa biyo hatibi, sai gashi hatibin ne yake masa jagora har ya shigo gari. Dare ya samu masallaci ya shiga ya kwance shi, ya gaji ga yunwa ba abinci, amma da yake waliyi ne, sharifi ne, jikan manzon Allah ne, yana haka kawai sai ya ji komai nasa ya yi daidai. Dab da sallah asuba sai ga hasken hatibin nan, sai hatibin sai ke ce masa inna ka ga wani tauraro ga yi can ya faɗa, to a nan gidan zaka nemi wannan waliyi. Sai ko tauraro sai faɗa gidan Shehu Abdullahi. Ya riƙa bin wannan tauraron sai ce to nan, sai sa alama sai da masallaci. Safiya na yi sai ya je gidan aka masa sallama da Shehu Abdullahi. Shehu Abdullahi ya fito ya kalle shi, sai ya ga sirrin ba a jikinsa yake ba. Sai ce na yanka suke. Aka kawo a sai da Khalifa Muhammad Zainab da sauran dukkanin wato 'ya'yan Shehu Abdullahi, amma sai aka je Shehu Ibrahim ba a kawo shi ba. Duk wani gani sai kura masa ido sai ga ba shi ba ne. Yace su kenan 'ya'yanka? Yace akwai ɗaya sai Ibra kawai. Amma Ibra saboda mutum ne mai jin zafi, yana ɗakin yayi, yace ka kirawo shi. Kace ku je ku kirawo shi. Sai ga Santaleli masoyin manzan Allah, la ilaha illallah, tajallin zati. Sai ga Maulana Shehu Ibrahim ya to yana murmushi, Zamani ya talqul wajhi ghairu mukaddari aruhu wa agadu da'iman lam ukammala wa gadi sabuha inda afdal mursalin wa man bi rasulillahi lam yakhsha mada tawalla rasulullahi amri falam yazal yusaiduni dahari fasirtu mumajjadan. La ilaha illallah. Shehu ya shigo jama'a, da Sharif ya kalle shi sai tashi zai. Ko Shehu Abdullahi ya ce zauna zauna, ya ce a'a, ni na ga abin da na gani. Shi yana huwa huwa, shi kuma yana anta anta. Sai shi ka shiga zaurance na sufaye, hatta na Shehu Abdullahi bai gane zaurancen ba. Sufi ya haɗu da sufi, shi kenan sai kalle shi sai ce wa Shehu Abdullahi, ya ce to wannan ba shi ne ka haifa ɗa wanne shi ne gausin zamani, shi ne gausin samadani, shi ne khalifa Shehu Tijjani. Lokacin bacci ya yi, sai da Shehu Abdullahi yana ganin cewa ya zai ne ya haɗu da Shehu Ibrahim su tattauna cikin dare. Saboda haka sai ce shi ma mutum ne mai jin zafi. Sai aka ce Shehu Ibrahim fito daga ɗakin sai bashi. Da ya je ƙofar ɗakin sai ce shiga, dama da kai nace na jin zafi, mu shiga ciki. Ya ɗauko dukkan bayani ya ga Shehu Ibrahim, kai ne khalifan Shehu Tijjani, kai ne gausu Samdani, kai ne Shehul Islam, kai ne sahibul faida, amma riƙe sirrinka ka ɓoye. Sai abu biyu ya faru. Lokacin da ka je an ce na yi wafati, mahaifinka Shehu Abdullahi ya wafati, to kuma me ayi? Lokaci ya yi. To bayan wafatin Shehu Abdullahi, Shehu sai ɗan shuru. Inda aka zo wajen maulidi ƙasa ido yake yi, ya yi alburda, ya yi hamziya. Shehu ga sauti, ga murya, ga daɗin murya. Dukkanin Laraba in suka zo maulidin Kaula, su sun ce idan suka majin kasidun Shehu Ibrahim to ba sai sun saurari karatun maulidi ba. In ka ji sautin Shehu Ibrahim sai ka gigice saboda daɗin muryarsa da lafazi mai daɗi, kai ka san abin da yake fitowa daga jikinsa Muhammadi ne. Shehu ya ci gaba ina ta kasida, ranar da zai bayyana sai ya bayyana. Ana cikin maulidi aka bai su biƙa, an zace zai yi ƙasa ido ne. Halifa yana zaune ba kawai za ka ji Shehu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatan Tijani muhibatan an sayyidil adnani. Subhanallah. Sai dai Muhammad Khalifa ya rikici, ya ce wai Ibrahim yake me ya same shi ne? Ina ganin fa ba shi da lafiya ne. Aka dawo aka ta ɗan yan dabaru, tabin aljanu, sihiri aka yi masa wani abu ne. To abubuwan da yawa yan wa. To amma ƙarshe wani bishiyu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine khalifa na Tijaniya, ya yaɗa ta faila ko ina. Yanzu za ku yarda da ni ina nuna muku wani abu guda ɗaya? In nuna muku, ku kalli Shehi Malam Bawa. Shi kaɗai yau a ce almajirin Shehu Ibrahim ne, an gama. To a jiyarsa ce wanne irin fanni ne, wacce irin ma'arifa ce ba za ka samu a nan ba? Wani irin mukami kake nema in ka zo nan zawiya ba za ka samu ba? To amma almajirin Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ne shi kaɗai idan ka je gari, idan ka ga malami da ilimi mai kyakkyawan hai'a da shiga, ka gan shi a cikin sukuni, ka gan shi da ka gan shi za ka tuna Allah, wallahi ba sai ka tambaya wa Tijani ne. Faisal, shugaban ƙasar Saudiya, wato ya yi wani abu ya rikici. Shehu Ibrahim ya ji ana tattaunawa akan masail da yawa. A ciki akwai wato matsar da maqam Ibrahim, a ciki akwai mas'alar wai girgije in zai samar da ruwa, shin bakin ne yake hadari ya zubo da ruwa ko kofare? Akwai mas'alar tattaunawar ya za a yi wai ƙasa bakwai ce, to ƙasan duniya ta farko ita ce take da ruwa ko ta biyu ko ta uku? Duk ba samu wannan ilimin ba sa gurin Maulana Shehu Ibrahim. Amma da ya fito da ilimin, sai malaman duniya suka ja suka ce a'a, ba zai yiwu a ce shazzi ya saba wa dukkanin jama'a baki ɗaya ba.
Ba su karɓi wannan fatawa ba. Aka yi ta bugawa, aka ce Shehu ya janye, Shehu ya ce a ba zan janye ba. Yadda ilimin nan yake haka yake practically, ko idan kuka ce za ku zo ku yi shi, to za ku ga saɓanin abin da kuke zato. Aka ta bi, aka rasa yadda za a yi. Da aka zo aka buga duk fatawar da Maulana Shehu Ibrahim ya ba, aka kira malaman geography da malaman psychology, duk suka zo, ilmun nafs, suka yi ta bincikensu, sai su fitar da daura ne, sai su ce waye ba da fatawa akan kaza? Sai ce Shehu Ibrahim ne. Sai ce to wallahi haka ka'ida take. Duk malaman da aka sani na duniya kuwa in ya zo, wanda su Yahudawa su ne ƙarshen su a gurinsu, a zo da shi ya bayani ya ce kaza. Ƙarshe da aka zo makamin Ibrahim, Shehu Ibrahim ce ku batta yadda Allah ya yi ta, sabili salami fi ibqa'il maqami. Suka ce a matsar da ita. Sai suka ɗauko wani bature ana ce masa Yolancen Khan da ƙasar Faransa. Sai aka ce to ku ma'aikatan ku za su iya matsar da wannan? Sai suka ce su za su iya yi. Da baturen ya zo ya sa gilashin ɗinsa, ya leƙa, ya sa na'ura, sai tarar ƙarshen Mukamu Ibrahim a ɗamfare ke da Ka'aba. In an ce za a taɓa Mukamu Ibrahim, sai an tunkuɓe Ka'aba. Bature sai ya dawo da gilas ɗinsa bayan ƙeya, ya ce kai, ina ma mufti na Saudiya, ku gaya musu aikin nan ba zai yi ba. In dai suna so a makar da Mukamu Ibrahim, sai dai a ruguje Ka'aba tukuna, ita ce ta farko. Sai Faisal ya ce wannan irin mahaukacin bature ne. Aka buga da dole, sai ce to wai yanzu ya za a ce to Shehu Ibrahim ba, Shehu Ibrahim ko murmushi yake yi. Sai dukkanin sa aka ce to dole fa a hakura, dole aka hakura. Sai Faisal sai ce to ku je ku tattauna da Shehu Ibrahim. Sai yan jaridu suka zo suka kewaye shi. To dan jarida ya sai kalli Shehu ya ce ni ina son tattauna da kai, amma babban matsala ta kai baki ne. Shehu sai ya yi murmushi, kasan Shehu baya baki ciki. Eh to me da baki? Yace ai launin baki kasan shine mafi kaskanci a cikin halitta Allah. Sai ya ce to wannan magana cika ce, amma ni ban yarda da haka ba, amma ta wata sigar zan iya yarda da kai, domin manzon Allah fari ne. Da ka ce mun dalili saboda ma'aiki, sai ce ai bai ma kai kaskantaccen ba, wato mafi wulakantacce ne in ka haɗa farin manzon Allah. Amma tunda ta wulakanci ka biyo, barin gaya maka bakin abubuwan da suka fi fari. Shehu ya ce kalli ƙwayar idanka, akwai fari akwai baki, da fari kake gani ko da baki? Sai ce la, aiko da baki ake gani. Yace amma fari bai ga hanya ba sai baki. To a nan wanne ne ya fi amfani? Ce baki. Ya ce nan da ka da ni. Shehu ya ce kana da mata? Ya ce na da mata. To koma gida ka tambaye ta bakar suma take so ko farar suma. Ka san dai a duniya mata sun fi son bakar suma ne ko fara? Sai ce ai ba sai an yi gida ba Shehu, ni kaina nan ina shafa mai dan da koma ne baki. Ta ce to ka so fari mana. Ya ce a gaskiyar magana baki dai a nan wallahi ya fi fari. Walau Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce daga hannunka haka, sai daga hannunsa. Ya ce da nan ɗinka da nan ɗinka yana yi fari. Duk bakin mutum nan tafin hannunsa zaga yana da haske. Ya ce to in muka je bawali sai mu girmama bakin, sai mu sa farin, sai mu wanke bawali. Sai ce ka ko haka ne ba, ban taba gani ana bawali da bayan hannu ba. Sai ce to duk wannan abin da kake bani kana bani shi a bisa ka'ida ta al'ada ba addini. Sai ce to ai addinin ya fi yawa. Yace juya bayan ka, sai ga Ka'aba. Yace an mata riga? Yace eh. Fara ce? Yace a'a. Koriya ce? Yace a'a. Sai Shehu ya shiru. Yace to far wace iri ce? Ya juya ya juya ya rasa yadda zai, sai ce baka ce. Yanzu ɗakin Allah duk yadin nan na duniya, amma baki za a sa masa? Ya ce gaskiya ne. Sai ce ga wani dutse sunansa Hajarul Aswadu, ba fa Hajar Sudi ba, Aswadu, mafi baki kira, amma manzan Allah duk da haka yake sumbantarsa. Ya ce dan Allah an ta shahul Islam je ka faɗan ba zai iya ba.
Isa Shehu Ibrahim in ya juya sai ce hal absarat ainaka misliya sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu fi wudu. Wanda Allah idan ka ta taba ganin mutum irina suluki, ilimi na shari'a da hakika ba ta taba gani ba. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mutum ne wanda manzan ya samu lamanar manzan Allah gaba ɗaya. In ka kalli diwani ya ishi ka ka gane waye Shehu Ibrahim. Maulana Sharif Ibrahim misali ice wallahi da wani abu da ake karanta a sallah bayan Qur'ani da diwanin Shehu ne. Ice kuma za mu karanta shi kai tsaye kuma wallahi sallah muka yi. To dan dai akwai Alqur'ani ne. Diwanin Shehu tun da Shehu radiyallahu anhu ce Muhammadu miftahul futuhati, sai da ya faɗi sifar manzan Allah su 46, ya ce wa wallahi la tulfi da Ahmad Saniya Ahmadu fardun jawharun la yunqasimuhu jawharul fardi a gurin al'arifuna bai rabu lizaka atana qasiman wa muqassiman. Wannan ne ya ja, wannan ya ja, kowa ya ce na shi ne. Bakin haure su ce nasu ne. Mu yancin gida mu kame dama kayan mu ne. Haka ne ko ba haka ba? Duk mutum da ke almajirin Shehu Ibrahim to manzo Allah ko kayan sa ne. Duk wanda ya samu wallahi san masa yi. To haka abin yake. Da Shehu ya ci gaba da faɗar sifar manzon Allah daga wallahi la tufili Ahmad Sani, daga zawinna ma fa in tasaluni, sai da ya faɗi sifar manzon Allah so 163, sai ce a askuru hajati. To fa yanzu na kai ga ya Rasulullahi, bawa ne zo ga gaban ka in faɗi buƙata ko in shiru? To mu dai ban ji lokacin da aka ce shirun ba, ba mu kuma ji lokacin da ya faɗi buƙata ba, kawai sai muka ji alaika salatullahi, sai ce wa sahabi ajma'an. Daga nan da ya ɗiba ya ci gaba da faɗar sufofin manzan Allah, sai da ya faɗi 1111, sai ce alaihi salatullahi summa salamu tusawi salatar zakiri na ƙubailiya. Da Shehu ya tafi ya tafi ya samu fada ya zauna a kujerar daram, ya kalli gabas ya ga ba wanda zai iya tashinsa daga kujerar, ya kalli yamma ya ga babu wasu. Dama ya fito ya ban mazaje duk ya wuce su. Ya ce udiriku man maza a hoto man baka wa inda sabaka rijalu aswaqa. Ishe wanda ya shuɗi na kama shi na da shi baya dole baya so. An je ana tasabuki ana gudu, rijalu suna gudu, na riga kowa, ni ne number one. Na je na samu baka su sun zauna a kujerar, ce ku tashi ga na zo. Dole suka tashi na zauna. A fahimta? Da Shehu ya ga ya zauna ya zauna ya zauna, sai ce kai wusuli jami'il masikin bi habliya ta haqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya fa jawhi fa yafi fil ma'arif lam tara wa qad qasara al aqdam an darki sha'awiya bi fadli ilahi nasa jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya halaftu, sai ce yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin, sai ce wal aksu fi hali bughdiya qad alima al aqwam anni khadimuhu fa waslu habibillahi yarfa bi wasliha ma qultu qawli shari'an mutabajjihan ma masani sukurun yughayyibu aqliya ma. Da Shehu ya tafi ya ja mutane ya ja mutane, sai ce wa hadha kulluhu min hubbi sayyid mursalin alaihi salatu llahi wa tawli shaniya. Ya riga ganin manzon Allah yana ganin annabi yadda yake so. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana jin daɗi, sai yake kamanta wa mutane yadda yake ji. Su ko mutane ba su san hakan ba, yana ta kamantawa ba su gane ba. Shi ko Shehu kamanta da ba sa ganewa sai shiru. Ya ce tanawwartu hata tahayyartu jalalu rasulillahi hayyara take ifadatuhu minhu ilayhi mahabbatan fa subhana rabbi dakkaruhi tajalli wa min sirri hadha mitu shauqan wa magraman amsal suma zidu tadalliya. Iya zai ba su gane sai ce kai ala da tashiri har yaran nasu ma'ara walakin sudurul arifina kuburu ba san me nake gani ba. Daga nan sai lamana ta yi ta fitowa, manzala ya riƙe masa ijaza ijaza, ya ce ra'aitu rasulullahi nassa, ya ce kai na ga manzo Allah sai ga nassi, ya ce bi annani safirun lahu fil kainati mukhallis. Ya ce Shehu Ibrahim jaka kai safiri na ne, jakada na ne kai Fil ka'inata cikin Kano baki ɗaya. To ba ma mukhallisu, kai na gaba gaba ne, a gaba na kake, kai mukhallisi. Shehu da ya ga ya zama jakadan manzon Allah, kawai sai a ji shehu yana cewa ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqazatan wa ma gaba an dahara baran wala bahara. Wallahi na ga manzon Allah karara, bai taɓa fakwa gaba ne ba. In annabi yana sarari in gan shi, in ya shiga teku in gan shi, a zaune yake in gan shi, a ɗaya yake in gan shi, in ya kashe gida in gan shi, in yana magana in gan shi. Ya tafi da su, ya tafi da su. Da shehu ya ga dai abin tafiyar zauki da shauki ya kwashi shehu radiyallahu ta'ala a halara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce law sayyaruni fil haqiqa lam yarau shiwa saksi mahabubi bihi na tamattau. To ai ba san hakan ba, abin ba zai yiwu ba. Tafiyar ta yi tafiya tsakanin Maulana Shehu Ibrahim da Sayyidul Wujudi, sai dai kallo. Jama'a, haka abu ya riƙa tafiya. Allah ya sa wannan jagoran namu shine Shehu Ibrahim. Duniyar ilimi Faransa lokacin da take da wato profesa profesa guda 760, Shehu ya shiga cikinta. Aka ce ga wani bawan Allah ya zo, an zo babu, ya ce wannan ƙofar ba, aka ce a ai a haka take, ce a ba haka take ba, ku yi abu ku kirkira ku sa ku ci a haka take. Misluka Allah ne ce a misalin almajiri na Hassan ma ba ku da shi, balantana Barhama. Tajallin zati. Suka ce a goge, suka ce ai ba zai, ai ba a goge wannan rubutun sai da ilimi. Shehu ya tsaya cak. Professor suka zo da yan jaridu, duk tambayar da suka yi wa shehu in ya fara ba da bayani sai biro ya kare, takarda ta kare, shehu bai gaji ba, su sun gaji, kowa ya gudu, shehu yana tsaye. Jamal Abdul Nasir da sauran hafiz professor suka zo suka samu shehu. Sai shehu ai sai ka ce a goge, suka goge Allah ma aka duro da shi, aka faɗo da shi, aka taka shi. Barhama, Barhama. Shehu ya shiga aka rubuta huɗu ba, liman yana takama ya sa a baya. An zo ana kiran sallah. To kusan ƙa'ida ana fassara huɗu ba kafin liman ya hau. Imam Hassan sai na gefe ga Barhama Job, wanda shehu radiyallahu anhu ce in ya hau kan dabino shi kadai ana neman fatawa a gurin Barhama Job, sai ya kare da ilimin duniya baki ɗaya yana neman wa zai tambaye shi, sai dai ko aljanu su shigo. Barhama Job, sakataren shehu radiyallahu anhu. Da aka zo ana fassara huɗu ba liman kafin ya hau, shi ko Imam Hassan yana ta gyara, ida ta gyara, sai da aka gama huɗu ba liman yana takama. Shikenan sai aka ce to an yi bako shehu, sai shehu ce waye liman din? Sai aka ce gashi. To liman kafin ka hau ai afuwa, Imam Hassan akwai gyara, ya ce shehu gaba ɗaya wannan huɗu ba za ta yi wa a je masallaci irin Azhar. Ya ce ai kurakuran sun yawa, ce kuri nawa ka samu? Ya ce kuskure ya kai 140 da wani abu. Sai liman ya haka ya shiru. Wannan fa Imam Hassan ya ce a nuna masa kuskure. Da aka riga duba masa ilimi ana masa gyara, sai ce dan Allah dan saka ya ta asa aljihu kada mutane su gani. Ƙarshe sai duba kawai sai kalli Maulana Shehu Ibrahim, ya ce shehu ku ne fa za ku yi mana sallah. Shehu ya hau ba takarda ba komai da kashi sai carbansa, ga farin rawani, ga farin leshi, ga farin tabaro, ga farin takalmi, zuciyarsa cike da ma'aiki. Da ya kalli mutane shehu ya kama huɗu ba, sai suka faɗuwa suna suma. Suka ce kai, duniyar mu dai a nan dai ba mu taɓa ganin mutum irin wannan. Jama'a mu gode Allah, saboda gaban shehu nake ba zan tsawaita ba. Ƙadiyya ta ƙarshe, mai godiya ga Allah da Allah ya ba mu Shehu Ibrahim. Ba ma ɗar, ba ma wai, ba ma da na sani, muna tunƙaho muna takama da shehu mu Shehu Ibrahim. Duk wanda zai nuna uba bai kai uba irin nan ba. Duk wanda zai ce yana da wani, to ko mu ne ko muke da wani. Kuma mu shugaban ba abin da ya sa a gaba sai manzon Allah, ba abin da ya samu a rayuwarsa sai na Rasulullah. To saboda haka sai aka ce shi ne babanmu, sai dai mu ce alhamdulillah. Abu na kusan ƙarshe, Idan muka duba muka duba ba mu ga mukamin bai kai mai rayu da shehu ba, to zuwa za mu nemo duwa ba shekh irin su Shehu Malam Baba Gasu. Madadin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu haka ya gangaro suka cafe. Wani Shehu Ibrahim ya je Kano, sai almajirai suka yi wa gaba gaba, kowa yana so ya zo gaban shehu. Su Shehu Atiku, su Shehu Mai Hula, su Shehu Matijani, duk gaba ɗaya suna baya, amma kuma matasa suna gaba gaban shehu. Shehu sai juye kalle su, ko su waye? Sai suka zugu da kai, sai ce na Man Tijani, ina Malam Mai Hula, ina kaza. Sai ce ku dawo gaba. Sai shehu ya ce to su na sani, ko kuma su kuka sani. Ran nan muna wata tattauna da shehi shehi dan Maulana Shehu Mai Hula, sai na gaya masa wata magana saboda dariya sai da kusan tuntube. Na ce yanzu da Shehu Mai Hula zai zo ka tuwo, ba zan je gurin Shehu Mai Hula, gurin ka zan zo. Shehu, me yasa ka faɗa? Ni ce to ai Shehu Mai Hula bai sani ba, kai na sani. Kai ko Shehu Mai Hula ya sani, madadin ilimi na kai ka karantar da ni ilimi, saboda haka kai ko Shehu Mai Hula kan shi kuma ka karɓa a gurinsa. In na je gaban Shehu Mai Hula ba zai kalle ni ba, amma in ka zo da ni sai ya kalle ni, sai ce wallahi haka abin yake, Sharif. To saboda haka dukkan abin da ake nema sai an zo gurin su. Idan an kalli su shehu a matsayin su Shehu Ibrahim, to haka abin yake. Amma duk mutumin da ya kalle su a wani mukami ba haka ba, to wallahi madadinsa da muradinsa ba zai samu ba. Wannan muna gaya muku gaskiya ne. Irin su Shehu Malam Baba su ne baqiyatu salaf, su ne idan kuka zo kuka gansu aka karɓo madadi a gurinsu, dukkan muradi sai a samu. Ubangiji ka ƙara musu lafiya. Sannan yan uwa, idan Allah yana so ya nuna bawan Allah ya hau wani taraki na makami, to sai Allah sai ya biyo da shi matakai. Duk duniya ba ya mutum kamar ma'aiki ba. Kuna da tarihi sai da aka tsara manzon Allah Daru Shi'a. Malamai sun ce shekara 3, wasu suka ce shekara 2 da rabi, amma malamin balansin Maulana Shehu Ibrahim ya ce shekararsa 2 da wata 6 da kwana 15. Wannan gida da aka tsara manzon Allah, sahabbansa suna ciki, ‘ya'yansa suna ciki. Kusa abin mamaki, ba za a ba manzon Allah abinci ba, ba zai saya ba, ba za a sayar masa ba, ba za a ƙulla aure da shi ba, ba zai ƙulla ba. Duk wanda ya imani da shi sai an sako shi gida. Mutum biyu suke iya dannowa saboda ƙarfinsu da ƙarfin tattalin arzikinsu da danginsu, sai da tuna Khadija da suna Abu Talib, su zo su kawo ɗan ɗauki, su kawo abinci. Amma sahabban manzon Allah ganye suke ci suke rayuwa, tare da duk duniya arzikin ma'aiki ne. Shi kaɗai ne mai Allah, Allah nasa sai ya ɗaga kowa ke samu. Amma mu sani Allah yana kallo, haka kuma aka rayu. Jama'a, mu kalli tsawon kwanakan a aje ka a gida kwana ɗaya ba ci ba sha, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, shida ba, shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3, manzan Allah. ‘Ya'yansa suna aure, sai da Zainab, Ummu Kulsum, aka ce ku sako musu, ku sako su, ku haɗa da su, ku tura a gida. Kana gida kaga yarka an sako ta, akwai tashin hankali irin wannan. Amma haka ka yi ma'aiki, ba dan Allah baya son manzon Allah ba. Wani ana so a nuna mana rayuwar waliyai yadda take, yadda fadar Allah, yadda fadar manzon Allah take. Haka manzon Allah ya gama wannan rayuwar, lokacin fitowarsa ta fito, sahabbai da yawa sun mutu. Manzala da kansa ya sa wannan shekarar amul huzni, shekarar bakin ciki. Abu Talib ya tafi wannan shekarar, sai da na Khadija ta tafi wannan shekarar. A gurguje haka al'amura suka to wanda ta kai ta kawo a gidan manzon Allah. Sai da tuna Aisha take cewa akan wata 7 a gidan manzon Allah ba a ga wani haske na wuta yana tashi ba. Allah ba ya turo masa Jibrilu.
In kana so tsakon kwanin maka su koma azurfa da nizari, Muhammadu ka ɗiba na baka. Ya ce Jibrilu, ba haka nake so ba, na fi so Allah ya bana Abdullahi. Abdullahi in ya bani yau alhamdulillah, in bai bani gobe ce Allah ka bani suna na Abdu. Jama'a, manzo Allah sallallahu ta kai da nashi take cewa manzon Allah aka yi wata 2, wata 3, abin da ake ci a gidan manzon Allah sai al-aswadai ne, bakin ruwa sai da biyu. Duk duniya ko arzikin sai yake ci. Har ta kai gaya ahali sufa su 400 ko su 500 a cikin masallacin manzon Allah ba sa sayarwa, ba a sayar musu, muradin su manzon Allah. In kaga sun ci sun sha, annabi ya ci. A wuni a kwana, a wuni a kwana, yadda bai ci bai sha haka suke. Ba wani taɓa gizau. In duniya da abinci wani abu ne, a nan za a gan shi. Amma haka ta kawo in abin yayi abu, sahabi sai koma bayan masallacin manzo Allah ya ɗauko marmara ya sa a cikin kuiba kuibansa na hagu ko dama, ya sa zare ya ɗaure don ya ji nauyi in yana sallah. Wata rana sahabai hankalinsu ya tashi, duk sahabin da aka taba jikinsa sai a ji dutse, duk sahabi, duk ahali su faɗin nan, saboda babu abinci. Sai suka kama hira tsakaninsu, kada Allah ka nuna mana ranar da za mu tsinci manzon Allah a haka. Sai da aka zo wato waƙi'an nan da aka yi, wato ramin da aka yi na Khandak, aka zo wata fandutse aka yi tafasu ta fasuwa, aka gane cewa me iya fasa wannan dutsen sai dai ma'aikin Allah. Abin mamaki, sahabbai a ranar suka yi kuka. Lokacin da manzon Allah ya zo zai shiga dutsen, ramin ya shiga, ya daga hannunsa na dama haka, sai suka ga katon dutse a nan kuibin manzon Allah. Da ya ƙara ɗagawa bargonsa, iska ta kaɗa mayafinsa ya haka, sai suka shi a shi kuibi bin gaba ɗaya duwar dutse ne. Amma a haka ya tarwatsa dutse ya fito. Sabai suka yi kuka, suka yi kuka, suka ce idan manzon Allah zai sa haka, to ya rige a duniya? Ta gurguje haka rayuwa ta tafi ta mutanen Allah. Balamun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daga shi sai Alqur'ani, sai bargonsa guda biyu, sai wata doguwar riga, sai a baya ƙwaya. Amma Sayyidi Muhammad al-Habib da Sayyidi Muhammad al-Kabir suka ce a Aini Mat, a inda aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, lokaci da ya zo Fas, sai da aka canza masa gida ya kai so shida. Amma in ka ga ina Shehu Tijjani yake kwanciya, za ka yi mamaki, ka ce Shehu Tijjani a wannan gurin? Da duniya wata abu ce, da Shehu Tijjani gaba ɗaya Fas gaba ɗaya za a gine masa ita. Duk takadir ka kalmar Maulana Shehu Ibrahim. Mun tattauna da khalifa na Shehu Yahuza na yake gaya mana cewa lokacin da suka je gaban Shehu Ibrahim, ya ce wallahi gidan da yake ciki, gidan da Shehu yake ciki, yace a katangar nan an sa tubali an ɗan rufe, nan an sa shuci, nan an sa kara, sannan shi kansa tubalin ba a da kuɗin da za a ce sai an gine shi. Kana gano turkar inda iyalin Shehu ya suke, ka san dai nan, amma idan ya fito yana murmushi, kai ka ce wani aka ba duniya da lahira. Ina fata kun fahimta. Haka Shehu ya ta abin nan, yana cikin gidan da yake ciki, aka ce ina, ai ba dan gidan ba ne ya fito. Shehu ya faɗa mazuko jijji jaharan akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubbu taha fi janani allaluni jirati min zikri man yatul masani wa zamani fi makani wa makani fi zamani ruba sinwin kuntu arju wasalahu thumma jafani.